Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba dan yara ƙanana ba, ya ce kingin kirs da ya aikata wani abu. Me za ka aikata ya Rasulallah? Ya ce idan an zo za a yi sallah asuba, bayan an kira sallah, to ba zan yi limancin ba, sai in naɗa wani in ce shine liman. Kaifa ya Rasulallah? Ya ce ni kuma in ɗebi wata tawaga ta jama'a, kowa ya ɗauki bakin wuta, mu zagaya cikin gari, duk wanda bai zo wannan sallar ta asuba ba mu ƙona gidan shi. Ku ji tausayi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufur rahim. Amma saboda girman ka samu sallar asuba a jam'i, yake cewa kingin kiris da ya sa wani yayin limanci, shi kuma ya ɗauki bakin wuta tare da sauran sahabbai a je gidan duk wanda bai zo jam'i ba a ƙona gidan shi. Wannan zai nuna maka girman abin ya wuce hankali. Wanda ya fi kowa tausayi a duniya yake faɗin wannan magana, saboda ya san hatsarin da ke cikin rashin zuwan ka sallar jam'i ɗin nan ya ninninka hatsarin da ke cikin a ƙone maka gida. A ƙone maka gida ƙaramin matsala ce akan bala'in da zaka samu a lahira saboda rashin zuwa jami'i. Wannan aikin wane ne? Shedan. Ana kiran sallah da kaji an ce ka dan ƙara jan mayafi ka ƙara ruhuwa, to ka gane shedan ne ya fisge ka. Fa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun. Abinda zaka ce a lokacin me zabura ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi sanda zaka ji ka dirko daga kan gado ba za ka gane ba. Duk lokacin da wani aiki na addini za a yi, kana so ka bada.